Masu sauraro, barkanmu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da Mami ta ce, don haka a yau ina sanar maka ni na saki wannan yarinya da kake aure, shaida kawai nake so daga gare ka. To a nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Samir ya zazzaro ido yana kallon Mami. Mama Sauda ta ce koma dai me suke son samu sun dai samu daga gare ka, sai dai ta ƙara gaba. Samir kuwa mamin shi ya zuba wa ido, ji yake yi tamkar wanda ya sha wani abu. Idon nasa ma ya kasa tsayawa a kan nata. Mami ta miƙo masa takarda da bairo. A nan nake son ka bani shaida. Idan har baka shaida a nan ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Duk wata jijiya a jikin Samir sai da ta daina aiki. Jikinsa na rawa ya ce, Mami, ko me za ki min ki min, amma don Allah kada ki raba ni da Samiha, ba zan iya wata rayuwa ba sai da ita. Shi da kansa da kansa ya ƙara wa kansa laifi a gurin, saboda yadda ya faɗa a mugun raunane, gashi yadda ya nuna tamkar rabuwa da Samiha wani fitar ransa ne. Idan ba mai imani da sanin Annabi ya faku ba, to a gurin mutum zai dafa Alkur'ani Samihan sun asirce su sosai. Muguwar harara Mami ta yi masa. Ita ta sa wadda ta sa ya yi shiru. Ta ce mishi, na gode ka auri macen da za ta fi ni kenan, to ka tabbatar idan har baka rubuta min a yanzun nan ba, wallahi wallahi azim ba ni ba kai har abada. Jikin nasa ma a lokacin sai ya daina rawa, sai babban ɗan yatsan ƙafarsa ne kaɗai yake motsi. Ya dubi takardar gabansa ya dinka kallon ta tamkar ma ba takarda ba, yana ta jin ana hayaniya a kansa bai gane abin da ake faɗa. Ya ɗauki biron ya ɗora a kan takarda sai ya tsaya, shi kwata-kwata bai san ma yadda ake yin abin ba. Mama Sauda ce ta fahimci haka ta ce, sawa za ka yi kai Samir ka saki matarka wance saki uku shikenan idan ka rubuta haka. Kamila ce ta faɗo falon ta ƙaraso inda yake. Malamin da yake zuwa yana koyar da su har gida fannin addini ya yi musu bayanin babin aure, ɗalak da kuma saki. Da babin ɗalak saki kenan. Ya ce Allah da kanshi ya halicci saki amma baya son sa, mafi rangonsa shine saki ɗaya. Don haka a ranta a mugun ɓaci ta isa gurin ta ce, Braza, an ce ba kyau a rubuta saki uku, saki ɗaya ma ya isa, ka sake ta saki ɗaya haka za ka rubuta. Mami ta daka mata tsawa, dole ta bar gurin. Da yake ita ce maganarta ta ƙarshe da Kamila, maganarsa da ita da Kamila ta yi mishi, ya rubuta ya tura mamin tashi kusa da ƙafarta, ya dafa goshinsa da ƙirjinsa, amma yana nan a gurin ba shi da niyyar barin gurin. Mami ta ɗauka ta gani ta ce, to ka fita. Ta miƙe tsaye. Mama Sauda ta karɓa ta gani ta ce, an dai rubuta sakin, yanzun nan za a kai mata. Mami ta ce, yanzu kuma? Ta ce, eh mana, ai da sauran dare, ba an ce nan kusa ba ne, kawai yi magana a tuƙa mu. Samiha na kwance yadda ya barta, amma kamar an yi mata duka jikinta da zuciyarta tamkar yadda ta ji su a ɗazun. Ta ji ƙarar mota, babu wanda ta ka ba wa ranta sai Samir ɗin ne ya dawo. Ta ɗan yi murmushi ta sake ƙudundunewa, wai dai idan ya zo ya zaci ta yi bacci. Amma daga yanda ta jiyo ana buɗe cikin gidan ana shigowa da harguwa ta san ba shi ba ne. Ta yi sauri ta tashi ta zura rigar baccinta, ta jiyo maganganu a falo ana kiranta. Ta juya ta dudduba ta wawuri wani zani da ta yi wanka ɗazu ta ɗaura ta sanyo hijabin sallarta ta fito falon. Karo na farko kenan da Mami ta taɓa ganin ta ido cikin ido. A lokacin Mami kamar ma ba a hayyacinta take ba, saboda tana son ta ga wace mayyar yarinya ce ta kama mata Samir. Kawai sai ta ga Samiha. Ba haka ta so ganin ta ba, 'yar cikin cikinta. Sai da suka kalli juna. Akwai wani sirri da ke tsakanin jikin surika. Akwai wani sirri da ke jikin surika da uwar miji, dukkansu sai da suka ji shi, saboda shi dama ɗa namiji an haife shi daga jikin mahaifiyar shi, to ko sai jikin matar shi, to hakan suka ji. Mama Sauda ma sai kanta sai da ta raina yarinyar ta ce, ho Allah, Samir yanzu kan wannan yarinyar ma yake wani tashin kai, ko me zai samu a jikin wannan oho. Ta ce, "Kin ga ungo, kin ji wannan, karɓi ungo wannan, kin ji mijinki ne ya sake ki." Samiha ta tsaya tana kallonta tana son ta manna mata hauka. Ta gane matar tun zuwan da suka yi gidansu. Mama Sauda ta ce, "Karɓa mana ki duba, idan kin ga za ki tafi yanzu, idan kuma sai gobe duk ɗaya za a kulle musu gida." Mami kuwa ba ta yi magana ba. Samiha ta karɓa jikinta na rawa ba ta buɗa ba, ta san haka ɗin ne tun daga mahaifiyar mijin nata a zaune tana tsaye ta rasa ma abin yi. Ta sake ce mata, "Ciki za ki shiga ki ɗauki abin da za ki ɗauka, don na san kina fita za ki samu bus ɗin da za ta kai ki wannan lungun naku." Ta juya ta shige ciki. Ko da Samihan ta shiga cikin ɗakin ma idonta dishi-dishi ba ta ganin wani abin ɗauka. Sai silifas ɗinta na wanka ta sako a ƙafarta ta fito. Kamila ce ta faɗo kamar an jeho ta, ta ce, "Ki canja kaya, mu je ki canja kaya." Ta dube ta ta ce, "Na gode Kamila, bari na je kawai." Kamila ta ce, "To amma." Ta saki hannunta ta shiga ɗakin nata ta ɗauko handbag ɗinta ta biyo ta da shi, wanda a wannan lokacin har ta nufi gate ɗin gidan. Kamila ta ce da direban da ya kawo su Mami, "Bi ta ka kai ta gida, ka tabbatar ka kai ta gida." Zan yi magana ta nuna shi da ɗan yatsa tana huci ta ce, "Wallahi idan baka bi ta ka kai ta ba, idan Daddy ya dawo a bakin aikinka." Tuni ya tsorata da maganar don yadda yake jin aikin gidan nan, idan ya rasa shi ai ji zai yi tamkar ya rasa ransa. Kamila kuwa sai ƙafa take yi tamkar dai Daddy idan ransa ya ɓaci. Dole direban ya bi bayan Samiha wanda har ta yi nisa da tafiyar ƙafa. Kamila ta koma ciki ta riske su Mami, dama ita kaɗai ta biyo su, ta tuƙo mota da kanta duk da dai hannunta bai nuna ba, Daddyn ma ya hana tuƙin, amma a hakan ta zo Allah ya kiyaye. Ita kuwa Mama Sauda daɗi goma kafin wannan gaddafin uban nata ya dawo, sai dai Lubna a gidan nan take rayawa a ranta. Ko da direba ya sauke ta da taimakon Allah ta shiga lungun nasu, amma tana shiga gidan ta yanke jiki ta faɗi, babu wuta a gari ga lokacin sanyi kowa yana ciki. Usman ne ya fara fitowa da kendir yana haskawa, ya ganta kwance nan da nan ya jefar da kendir ɗin ya sa ihu. Allah ya sa kafin ya ƙarasa ƙasa ya mutu. Ya shiga kiran su Inna, kafin ma wani yunƙuri sai ga su har da Baba Habu. Inna ta kama ta suka ɗaga ta da Usman, Usman kuwa kuka kawai yake yi. A ɗakin Innar aka kwantar da ita, gaba ɗayansu babu wanda ya runtsa a ranar. Ta kuma ƙi yi wa kowa magana, Inna ce ta ɗauko rigarta ta sanya mata saboda ta jikinta ta bacci ce ba ta ɓoye wani abun ba sosai. Sai ma da safen da Yaya Umar ya tsinci takardar sakin nata a gurin da ta faɗi tun zuwanta jiya da daddare, sannan aka fara gano kan al'amarin. Amma har yinin ranar babu wanda ta yi wa ƙwaƙƙwaran bayanin abin da ya faru. Saki dai gashi an yi shi, Baba Habu yake faɗa, ita ma kuma iyakar abin da ta ce kenan. Babu wani abu da ta ɗora, babu wani bayani da ta ɗora akan haka. Duk tsawon ranar babu wani mai cikakken sukuni a gida, inda Allah ya rufa asiri shigar dare ta yi, babu wanda ya ganta da sun daɗa shiga uku ga masu zunɗansu na sun siyar da 'yarsu. Ko magana ba ta iya yi dama can yaya, kafin dare kuma sai ga zazzaɓi har da firgita. Haka suka kuma kwana a kanta, Baba Habu yana ta yi mata tofi, da safe ma cuta sosai har da ciwon ciki wanda shi ya fi matsa mata ma a lokacin. Babu wanda ya san da zuwanta sai su isu. Ko da yamma da Inna ta tura wa Anti Maryam cewar sun dawo amma tana nan gida ba ta da lafiya. To a ranar ma a haka suka kwana don ciwon cikin har ya fi ɗaga musu hankali sosai. Duk dauriyarta idan tana ciwo, amma sai da Inna ta san ciwon cikin ya dame ta sosai. Inna ta jiƙa kanwa ta bata har ungurnu, duk zafinta sai da ta sha, amma kafin asuba har suma ta dinƙa yi. Usman ya dinƙa kuka wai ko wani abin suka bata ta ci.
Yaya Umar ma sai da ya kuka. Kafin safe dai ta farfaɗo, amma duk ta fita a hayyacinta. Kuma har a lokacin cikin bai ɗan sake ta ba. Da safen Baba Habu yake cewa kawai ina ganin zuwa goben su tafi da ita can Malumfashi, gara ta yi zamanta a can ƙauyen gurin su Malam Babba. Yana ganin haɗi da alhinin wannan abu, ko shi can Malam Babba ya dinƙa mata wani rubutun dangana tana sha. Inna ta ce hakan za a yi, ma tsira ma daga surutun mutane. Anti Maryam ce ta katse su da sallama ta shigo, suna gaisawa da Baba Habu tana tambayar mai jiki. Yaya Yusuf ya shigo shi ma da kunun gyaɗa mai zafi a kwano ya siyo wa Samihan, ya ji Inna tana cewa sam ta ƙi ta ci komai. Da kansa ya shiga ya zauna a gefenta, ya tsiyaya mata a kofi ya ce ta tashi ta sha. Daga rumfar Inna tana jiyo Baba Habu yana yi wa Anti Maryam bayanin abin da ya faru. A rikice Anti Maryam ɗin ta shigo rumfar Inna tana salati, ganin yadda Samihan ma take a yanzu ka shirɓan ya sa ta ita ma ta saka kuka. Inna take ƙara yi mata bayani rashin lafiyar. Anti Maryam ce ta ce ai Inna asibiti kawai za mu tafi yanzu. Duk wannan jiƙe-jiƙen ba zai yi ba, dama can zan tafi yanzu na biyo na ga yadda jikin yake, idan ya kamata mu tafi sai mu tafi. Na ga jikin, idan ya kamata mu tafi sai mu tafi. Usman ta sa ya nemo musu taxi. Da ƙyar Samihan ta iya ɗaga kai ta ce ki bar ni kawai a gida anti, zan warke. Anti Maryam ta ce tafi can, kina cikin ɗaki zaki warke, baki fita an nemi magani ba. A irin kayan da ta bayar a raba wa mutane akwai ragowar guda biyu, su Anti Maryam ta karɓa a gurin Inna ta sa mata suka fita. Har da Yaya Yusuf. Da ƙyar ta iya zuwa titi, cikinta ya dame ta, ta riƙe shi sosai. Suna isa kai tsaye Anti Maryam ta sa aka wuce da ita gurin likita. Dr. Faruk Eji shine a kan duty. Da saurinta ta ce, "Dakta taimaka, ƙanwata ce ba ta da lafiya, mun rasa wani irin ciwon ciki ne ya dame ta." Ita kuwa Samiha a lokacin sai ta ji tamkar ma mutuwar ta ce ta zo saboda bala'in ciwo. Ta yi sharkaf a kan gado. Dr. Faruk Eji ya ƙaraso kanta ya zuba mata ido sosai tamkar ma ba ta san yana kanta ba. Nan da nan ya ce a sauya mata ɗaki, ya ba ta taimakon gaggawa. Sun jima yana duba ta. Sannan ya ɗaura mata drip ɗin magani, aka yi mata allurar bacci. Sannan ya fito yana sake tambayar Anti Maryam a game da ciwon nata. Tana yi mishi bayani. A ƙarshe ta ce bari ta je ta yi reporting a ɓangaren su, ta je ta dawo. Dr. Faruk Eji ya dawo ɗakin ya zuba mata ido sosai, bacci take yi amma daga gani ta ji jiki ko tana ji. Ya dinga kallonta, wata irin halitta ce da bai taɓa ganin ba, tamkar ɗiyar wasu mutanen can wata ƙasa ba cikin Najeriya a Kano ba. Ya jima yana dube-dubensa da aune-aunensa, gaba ɗaya kacokan hankalinsa ya tara a kanta. Ragowar marasa lafiya wani likita ya karɓa, hatta scanning ya yi mata, ya ɗibi jininta ya auna. Anti Maryam ta dawo har kusan ƙarfe 2 yana nan gurin Samiha, sai da zai tafi sallah ne ya fito ransa a ɗan ɓace yana nannaɗe hannun riga zai yi alwala, ya ce wa Anti Maryam, "Kika ce ƙanwar ki ce?" Anti Maryam ta ce, "Ƙanwata ce mana dakta, me ya faru da ita?" Ya ce ya sake dubanta ya ce, "Tana da aure ne?" Anti Maryam ta ce, "Tana da aure mana, amarya ce." Ya ce, "Ina mijin nata?" Anti Maryam ta yi ɗan jim ta ce, "Baya nan ne, ya ɗan yi tafiya. Me ya faru me doctor?" Ta ɗan faɗa a zaƙe. Ya ƙara ɓata fuska ya kau da kai ya ce, "Ciki ne da ita, bai kai wata guda ba." Anti Maryam ta maimaita, "Ciki?" Ya ci gaba, "Akan samu wasu matan idan sun sami ciki sai su yi ta ciwon ciki, to ita ma ina ganin hakan ne, amma duk da haka ya nuna ta sha wani abun ne wanda bai kamata ta sha ba, shine ya janyo abin ya yi worse har cikin yake ƙoƙarin fita, amma Allah ya nufa bai fitan ba." Dakta ya numfasa, "Sai a kiyaye." Ya tsuguna zai fara alwala. Anti Maryam ta yi gaba da sauri zuwa ɗakin da aka kwantar da Samiha. Dr. Faruk Eji ya yi shiru ya kasa alwalar, ya yi matuƙar baƙin cikin jin Samiha na da aure.
Duk tunaninsa ba ta da aure, ko da ya fara auna ta ya gano tana da ciki, sai da ya rantse ko shege ne da ita yana son ta a haka. Bai taɓa ganin yarinyar da ta tada mishi da hankali ba lokaci guda ba sai ita. Komai nata irin wanda yake so ne ga mace. Tun da yake kusa da ita ƙamshin jikinta yake shiga cikin hancinsa. Har baya son ya fita ɗauko wani abun. Yana nan tare da ita. Ya ajiyar zuciya ya dafa kai ya ce, "Kai, kai," har sau uku yana faɗa, sannan ya ce amma dole ya binkita, idan babu yadda zai yi, tana da auren, dole sai dai ya haƙura. Anti Maryam ma ta ƙarasa gadon tana ta barcinta, ta zauna a gefe ta riƙo hannunta tana kallonta. Ta ce a ranta, duk bala'in kyan da ta ƙara ga ciki, amma Samir ya sake ta, me yasa? Komai na jikinta ya canza, hatta gashin kanta ya ƙara tsaho, fatarta ta yi bala'in gogewa da kyau, daga gani ya jiyar da ita daɗi na sosai. Ta sake kallon fuskarta ta ce, yanzu cikin Samir ne kenan da ke Samiha, tamkar wanda take jinta. To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.